Mu na akwai 'ya'yanmu da ƙannenmu, amma an ci mutuncinmu, an ci zarafinmu. Ikon gari sun zo sun mana duka, sun mana kace-kace da wajenmu, sun ƙone mana kayanmu, an wulaƙanta mu. Alhalin yanayi ne na rayuwa ya sa muka je garin su, ba dan sun fi mu wani abu ba, ba dan sun fi mu komai ba. Kuma wannan abun da ya faru, abin da aka mana a ƙasar nan, wallahi tallahi, Najeriya ba mu san tana da matukan mutunci da daraja ba sai da muka fita. Ba mu san shugabanninmu suna ƙaunar mu ba sai da muka bar ƙasar nan. An ci zarafinmu, an ci zarafin ahalinmu. Abin nan ba za mu manta shi ba a rayuwarmu ba. Wallahi ranka daɗe, wannan magana da nake gama, wanda suke can kuka suke da muka baro su, don me yasa za a baro su? Aka ce su yi haƙuri. Wannan magana a taƙaice nake yi ma ita, ba dogon bayani zan ma ba. Wannan ce zan ma bayani duk cikin nan bayanan da ba zai ma kuka ba, wallahi tallahi. Yanzu wannan yarinya ta ce karama akan ta ce a ƙyale babanta, ka a ci mutuncinsa. Kakka ganda ikon garin suka ci zarafinta, suka wulaƙanta ta. Amma wannan abu mun baro Allah, mun san cewa Allah na tare da Allah, na tare da mu da yardar Allah. Wannan shine bayanin da zan yi ma a taƙaice.
Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin, na gode ranka.
Ina ita wanda aka ji mata ciwo?
Ga ta nan.
Nuna mu gani.
Wannan yarinya har police dog aka turo kare ya cije ta, ta yi tsaye. Nuna ma, nuna ma inda karen ya cije ki. Wannan cizon kare ne, ranka daɗe, kare ne ya cije ta. Wannan ya tace haka kawai saka kunto kare. Police dog, yara sun fi 10 wanda karnuka suka cije su. Duk akwai ƴaƴanmu, akwai wani yaron da aka ƙona, yana ɗaya mota, an ƙona shi, ya ƙone, yana nan mun taho da shi. An ci zarafinmu tun da muke ba mu taɓa tunanin za a yi mana tozarcin rayuwa irin wannan baran ka daɗe. Wannan muke.